Kamar yadda dai ne alkawari, wannan bawan Allah wanda ya zo daga Lagos ko zan kawo shi gaban mai martaba Sarkin Waka. To ni dai yau na gama aiki na. Duk wani ƙarin bayani kuma za ku ji insha Allah.
Farko dai mu gaisa ko na gajiya? Ya gari? To an zo lafiya?
Lafiya
To madalla.
Ya haƙuri, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya haƙuri da mutane?
Alhamdulillah. Farko dai mun ji daɗi da zuwanka a matsayin masoyi. Yawwa, ta fuskar masoyi wannan alhamdulillah, ba abin da za mu ce Allah sai godiya da har yasa ake da wani wanda dalilin da zai tattaki mai nisa haka. To amma kuma ba zan barka ba, zan ɗora da 'yan shawarwari da 'yan nasihohi ko dan wasu wanda za su ji gaba. Shi wannan tattaki da ake yi an yi shi baya, to ban san ya yake ba, amma ba zan ce muku ba abu ba ne wanda ya kamata. Abu dai yanzu a dai wannan lokacin abu ne da ya kamata mu tsaida shi. A matsayin mu na wanda muke neman yadda za mu yi mu gyara ƙasar nan. Yadda ƙasar nan ta zama, mun zama wasu irin mutane da kowa ba ruwansa da rayuwar kowa, haka muke. Idan ka taho daga garin da ka taho, abin da baka sani ba yanzu akwai wanda za su iya zuwa su ɗauke ka ko wani abu. To in yanzu aka ɗauke ka a hanya an je sai aka yi waya sai aka ce a saboda ka taho wajena aka sace ka, yanzu ana buƙatar wasu kuɗi. Kaga maimakon a sani a farin ciki, kaga an sani a baƙin ciki da damuwa. Wannan shi ne abu na farko. Sannan abu na biyu, su kullum wanda za su yi ɗan jarida da sauran mutane a social media, abin da suka fi damuwa da shi, za su yi ma bayani, ƙara tura ka su ce ma Allah ya kiyaye. Yawwa, ba lallai yanzu da ya ji an ce an sace ka a can, in aka ce da kuma ya ji an ce ya samu comment 2,000 a post ɗin da ya yi, wani fa zai iya son gara ya samu Comment ɗin.
comment. Ya fi masa.
Ba ruwansa da a sace ka. Yawwa, dan da yawan mutane sun fi so tashin hankali ya faru saboda su samu engage na social media.
Haka ne a zahiri.
To mutane mu gane wannan. Za ka zama na farko wanda zan karɓa, sannan za ka zama na ƙarshe.
Gaskiya ne.
Ɗan gwal, ina ga duk wani abu ne da ya kamata ka samu ma dai a lokaci ƙanƙani. Yanzu ka samu ɗan yankakken lokaci.
Gaskiya ne.
So kaga irin wannan kai da za ka tattaki ka zo. So dacewa a ce ka taho lokacin ka same ni lokacin da bana komai, yini ne ya wuce yini biyu.
Gaskiya ne.
To zai zo ka same ni kuma ga ni shaf shaf, kaga shi ma ba zai yi abin nan. Shi yasa dan ne ban san kun matsa dai kuna so. Shi yasa na ce a ƙyale ka a hotel ka zauna ko kwana nawa ne ka huta.
Gaskiya ne.
To amma na san maybe ko tunani kuke zan iya ko in bar ƙasar ko wani abu. Ina da tafiya amma A'a, zai zai yi ba.
Ni na ce kai kan ban ganka ba ne. Sa da ma kan
Ina da wani abun nan, me wannan? Ina da tafiya amma kuma ba da ɗan saura, ɗan saura.
Gaskiya ne.
To wannan shi ne abin da nake so mutane su fahimta a nan shi ne. Na ɗaya, Allah ya karrama mu a matsayin mu na mutane.
Gaskiya ne.
To bai kamata mutum ka yanzu kai kuskuren ka na tafiyar nan da ni da na gani. A jiya an tura wani bidiyo kana kasuwa, ka yadda kanka, ka watsar da kanka a matsayin ka na mutum.
Wallahi.
To bai kamata ba. Wannan na yi amfani da kai zuwan ka ne saboda mu tura wa jama'a saƙo, ta yiwu ka an gyara.
Gaskiya ne.
In ka samu kuɗinka ka tara, ka shiga motarka, ka tafi wajen wanda ka zo gani. Fine.
Gaskiya ne.
Duk ɗaya ne. Yanzu bambancin ku da wanda zai shigo mota ya zo, kawai bambancin ku shi, kai yanzu kawai ka biyo social media ta.
An sassani.
Yawwa. Shi kuma ya zo yanzu a cikin ku Allah ne kaɗai wasu ya san wane ne ya fi so na. Ka gane? Yawwa, yanzu tattakin ka Ba shi zai nuna soyayya ba, ina tabbatar maka da wannan.
Ba shi zai nuna. Na gane.
Shi ma wancan da wani ma ba ma fa zuwan yayi ba, shi yana can ma bai ma taso ya zo ba, sai daga duk ya fi so na.
Gaskiya ne.
Shi ba buƙatar sa ba, ba ma buƙatar sa ma kawai ya haɗu da ni physically.
Gaskiya ne.
Kawai shi dai yana so na, to haka rayuwa take.
Haka ne.
Ka gane? To da ka zo, kar ka taɓa yadda ko me ake duk duniya ka wulaƙanta kanka. Ba shi ba ne, tunda Allah ya rubuta maka za ka gani za mu haɗu. To ina ga ko a jirgin sama ka zo za mu haɗu.
Gaskiya ne.
Haka ne. In Allah ya rubuta ya ce kaza zai faru, to zai faru. Ba dabara mu ba ko wani abu ba abin da zai yi wannan.
Ina ƙara jan hankalinka da jama'a. Kai ma wannan tattakin ya zama ma na farko na ƙarshe. Ka mai da hankali, ka concentrating akan karatu in kana yi, in business ne, in me kake, ka mai da hankali. Ka fahimce ni? Su ma wanda za su yi tunanin yin wannan, normally akwai wanda ya taɓa yi, ina ji na Buhari.
Na Buhari.
Daga Lagos ko zuwa Abuja. To ka kai ka ninka shi tun da kai Kano ka ƙara da yawa. Amma dai ko shi da ya kaga shi yayi na farko. To mu wani lokacin ya kamata wani abu ya dinka in za mu sai mu ɗau darasi a kai, menene important, menene kuma rashin muhimmanci. Yawwa, to shi ne. To na gode ƙwarai. Allah ya saka da
Ni dai tun na samu damar ganin ka, alhamdulillah. Kuma dama fata na dai ka yadda akan cewa ni masoyinka ne, ina son ka. Ni shine dama na dai akan cewa ka yadda lalle ni ina son ka, ni masoyinka ne. Don ni gaskiya zan iya cewa babban abin da yake burge ni dai, kana yin waƙoƙin da suke burge ni, kuma akwai sarkin gari zan ce ma ɗan Adalin Mubi Musa Jidda. To duk duniyar nan ba abin da nake yi ya tayar min da hankali akan cewa ta ina zan samu hanyar damar ganin ka idan har na ji waƙan da kake ma Musa Jidda ɗan Adalin Mubi. To ni wannan abun shi yake ƙara burge ni. Kuma ɗan jarida sun min tambayan cewa me ya faru zan iya tattakowa daga Lagos zuwa jihar Kano a matsayin ganin ɗan adam ina ce eh to abin da ya sa gaskiya dai mutum ne mai basira wanda waƙoƙinsa ne suke burge. Sai aka tambaye ni to me ne yake faɗa a waƙansa har da waƙoƙinsa suke burge ni? To abin da yake faɗa a waƙoƙinsa suke burge ni, yana yin waƙa duk wani kuma mai jin waƙan shi ba ma ni kaɗai ba. In Allah da zaka ji ƙarshen waƙan shi ya ce Allah ya sa mu cika da imani, ko kuma Allah ya jiƙan musulmi, ko kuma Ubangiji Allah ya gafarta mana. To wannan sai na ga cewa ai wannan ba wai ya da kan shi yake ba, yana yi da dukkanin musulmin duniya, ba wai ma kan shi yake ma wannan fatan ba. Har da ni da bai san da ni ba kenan ina ciki, tunda da ya ce Ubangiji Allah ya jiƙan musulmi ko kuma Allah ya gafarta musulmi, yana yin dai wata kalma mai daɗi a ƙarshen waƙan shi. Ni wannan abun shi ne fi babban bani sha'awa da nake so. Shi yasa na ce to ni kuma in Allah ya yarda zan iyakacin bakin ƙoƙarin nan ga dai yanda na samu daman ganin ka. Wanda zan tako daga Adamawa ne yanzu, sai na ga ni ƙaramin waya ce nake amfani da ita. Ba ni da halin da duk inda na je zan na ɗauka kaina ina turawa. Amma idan na tako daga jihar Lagos, in Allah ya yarda ina sa rai wannan